Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mata ka tambaye su menene amfanin kayan mata a jikinsu, ba sani. Ka gane? Za su ce ma enhancement kawai. Ka gane? Me yake enhancing? Ka gane? Kin je kin yi enhancing wani abu a jikinki. Kayan mata is good, an koya mana, akwai abin da aka sani.
Akwai abin da ake sha.
Akwai abin da ya fi ma kayan mata alheri fa aure da mutane ba su sani ba. Na tambaye, wallahi na tambaye ta me amfanin kayan mata, wai ni'ima yake kara. Na ce a bala'i ne ba ni'ima ba.
Dalilin take ne ita ni'ima yake kara.
Dalilin take nan bata sani ba. Na ɗauka, ka gane, duration, ka gane, kamar na maza da ake saida a titi, a ce duration ɗin ka zai ƙara extending ko wani abu. Da na gano nasu duk gido gaban zaci. Kuma amma dan adam ne, tunda zuciyarsu yayi believing cewa da haka za su kwato zuciyar mijinki.
Waye yake wannan magana? Eh, ya
Shikenan kawai sai kaga ana saida musu suna yadda ba gaira ba dalili. Kayan matan da kila shi ma zan zo in fara saida, in dinga haɗa na hau kayan matan ne. Billahi lazi gido gaban za ce tsafi kawai ake ba mata wai kayan mata. Akwai kayan mata na asali, ka gane, kayan mata ya wuce fruit, madara da waye da waye ki sha, akwai maganin. Amma yan iskan yanzu kawai sai a baki zobe wai shine kayan mata. Ki raba kanki da Allah saboda namiji ba gaira ba dalili.
Kai, bura uba.
Kuma duk saboda namiji.
Kuma su tunanin su abu yana
Kuma ai magana su ce ba su damu da namiji ba, saboda namiji ake shirka fa. Kana ma mata magana uga za su yi ma ba su damu da namiji ba. Wallahi wai gashi na wai kayan mata duk gidoga ce. Kuma kowace ta fara, in dai kaga wata mata da wata jaka a gidan biki yanzu ana kuskus, to kayan mata ne.
Kawai.
Kuma kayan matan shiriri ta ba su iya zaman aure ba, magana mai daɗi ba su iya ba, mace baki iya girki ba. Allah na tuba, kayan matan suke sha, kwanciyar auren ma ba su da ba abin da suka sani wallahi.
Kawai shan kayan mata.
Wallahi scam ne ina ga.
Aphrodisiacs, kayan mata, originates from northern Nigeria. It's a northern thing, it's a northern secret for thousands and thousands of years, centuries. It originates from northern Nigeria. It's for people that speak Hausa. Idan kuka ji mutum yana yin Hausa, ɗan Arewa, that's where kayan mata originates for. You see this? You see this? You know what I'm saying? So women sometimes and men also, you lose your libido, your libido is low. Look at this, look at this. Your libido is low. You don't feel like making love to your partner. Look at this. You don't feel like being touched, sometimes. So you need help. You need to come to Jaruma. Let Jaruma help you. The original from northern Nigeria. So manufacturers of Kayan Mata and aphrodisiac since 2010 with NAFDAC number. Okay, so that's what I'm saying. Can you see this? Can you see this?